Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 45. Da kyar ya iya rintsa idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir, don tabbas buƙatar ta yake mai tsanani, kuma ba zai so cutar da ita ba, amma dole ne ya sama a kansa mafita, ba kuma a ɗakin Annansa ba, don akwai kunya a rako baƙo ya ruga. Shikenan naji, amma mu je zan duba na gaban nan da nai. Ya yi maganar a wani marairaice kamar ba shi ba. Za ta yi magana ita ma ya girgiza mata kai tare da ɗora hannunsa a kan leɓenta, alamar kar ta ce komai. Dole ta yi shiru, ga tsoro, ga fargaba. Haka ya kama ta yi miƙar ba tare da ya bata damar cewa komai ba, ya kama hannunta suka fito. Addu'a take a ranta Allah ya sa babu kowa a falon. Duk da ta san dai ta inda za su ratsa ɗin, ba falon da kowa ke iya shigowa ba ne, iya ahalin gidan ne. Ta ɗan ji sanyi da ba su haɗu da kowa ba, sai dai mai aikin Anna da ke ƙoƙarin shirya abincin dare akan dining. Kuma suna fitowa ta yi ƙasa da kanta tana gaida Ramadan ɗin, amma sai hannu kawai ya iya ɗaga mata suka wuce. Dan ya san idan har ya yi magana kai tsaye, za a gane yanayin da yake ciki. Ko ina ƙale yake a sashen nasa, sai ma ƙamshi na musamman da ke tashi, don Bilkisu da Basma ne suka yi bautar gyaransa. Suna shigowa cikin ɗaɗɗarau da ta ce zan yi fitsari don Allah. Sakar mata hannu ya kawai ba tare da ya ce mata komai ba, sai ma ƙoƙarin rage babbar rigar shaddar da ke jikinsa. Babu wani fitsari da za ta yi, ta yi haka ne don ta kuɓutar da kanta daga gare shi. Sai dai ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne, amma tana da tabbacin ya ce zai yi wani abu yanzu, ɗinkin jikinta zai iya farkewa. Bayan kuma Dr. Hauwa ta mata gargaɗi matuƙa akan ta kiyaye ta kuma kula sosai, shi yasa Anna ke tsaye akan ta kullum sau uku take shiga ruwan zafi. Jin sautin kiran sallah ya sa ta limshe ido, daɗi na matuƙar ratsa ta. Allah ya kawo mata mafita kenan. Jin kamar ana taɓa ƙofar ta yi saurin fara alaula. Kallanta kawai ya tsaya yi sai kuma ya murmushi. Dude wayan amarya ustaza. Baki ta turo gaba lokacin da take ɗagowa bayan ta kammala alaulan. To ni wani wayo na yi? Ta yi magana tana kau da idanta a kansa, don ya cire 'yar cikin daga shi sai wanda shadda da singlet baka. A'a, ni me na ce kuma? Ke fa daɗina da ke fassara bawa a mizanin da bai kai ba. Ki dai jira ni ne alaula kawai. Gwalo ta masa ba tare da tunanin ya ganta ta madubi ba, sai dai ya shiru kawai dariya na cinsa a ciki. Bayan ya kammala suka fito, shi ne ya musu jam'i. Dan din nasiha da ta masa akan zuwa masallaci nuna ya ai larura ce za ta hana shi. Ta san ya bijire ne kawai don sa ransa, amma ba don bai san hakan ba. Bayan sun ida ta ɗauki Alƙur'ani za ta fara karantawa ya riƙe. Ke Allah ina ga zare miki ido zan koma yi, wataƙila za ki fara tsoro na. Mai kan kwakwa kawai. Ya ƙare magana yana mangare mata kai. Ta kwaɓe fuska tana shafa wajen. Ne gaskiya ban yadda ba. Cikin ɗage gira ya ce ko? To zo ki rama mana. Tashin kuwa ta bishi. Yana ajiye Ƙur'anin zai ɗago ta manna mishi wani shegen mintsini a damtsan hannunsa. Kam lallai yarinyar nan kin ci abinci. Ni kika ma wannan muguntar? Dariya ta kyalkyale da shi tana ƙoƙarin kwasa da gudu, amma ya daka tsalle ya cafko ta. Jikinta ta fara fusga tana haɗiye dariya da ke cinta, amma ina ta zo hannu. Gaba ɗayanta ya ɗauke ta cak ya ɗora ta akan doguwar kujera. Doye da take ta wutsul-wutsul da ƙafafuwanta bai saurare ta ba, sai ma dariya da yake mata har ya dire ta. Rama cuta ga macuci ai ibada ne yarinya. Yayi maganar yana kwashe hijabinta gaba ɗaya ya ajiye. Hannayenta da ke kai masa ƙananan duka a ƙirji ya riƙe tare da kwantowa kanta, sai dai bai sakar mata nauyi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ladabtar da zille-zillenta ta natsu tana amsar saƙonsa. Sai dai a can ƙasa ranta a matuƙar tsorace take. Sai da ya tabbatar ta yi laushi ya nemi bin hanyar da take tsoro, ta fara masa kuka da magiya. Dama ba zuwan zai ba, amma ya tabbatar mata zai ƙyale ta ne idan ta yi masa abin da ya ce. Ko musu babu kuwa ta amince, don gwara hakan ita dai da abin da take tsoro. Lif take shiru a jikinsa tana sauraron yadda yake numfashi a hankali da sanya mata albarka, yayin da hannunsa ke cikin sumar kanta yana ta faman wasa da ita, duk ya burkita mata. Murya can ƙasa a dashe ta ce, "Yaya Ramadan, sallar isha fa ake." Na ji ai," ya faɗa a shaƙe idanunsa a rufe. Shiru tai bata sake cewa komai ba har kusan mintuna 5 sannan ya miƙe. Kai tsaye toilet ya shiga. Hakan ya sa Rauda limshe idanu ta sauke ajiyar zuciya ta kai hannu akan cikinta tana shafawa. Bata sanya zai ji ba idan ya san tana da ciki. Ita kanta duk sanda ta tuna akwai ɗa mai alaƙa da shi tana jin tsantsar farin ciki. Ba dan shi shugaban ƙasa ba ne, ba dan shi jinin Taura family ba ne, sai dan ɗimbin soyayyarta da take hangowa a cikin idanunsa. Motsin fitowarsa a bayan nesa ta dawowa hayyacinta daga dogon tunanin da ta lula. Yanda ya fito yana goge su masa da jiki ya tabbatar mata wanka yi. Saurin ɗauke kanta ta yi ta maida gefe. Ya ɗan murmusa da ƙara sa jikin wardrobe domin duba kayan da zai sa. Madan tashi ki wanka mi sallah. Ni a laula kawai zan yi. Ta faɗa a shagwabe tana miƙewa a gadon ita ma. Murmushi kawai amma bai ce da ita komai ba ta shiga toilet.
Sai dai kuma ashe cika baki ne kawai, dan ita ma dai. Fitowarta ta daidai da ƙoƙarinsa na kammala busar da su masa. Ya kalle ta kawai ya ɗauke kansa bai ce komai ba. Dan rigar ta ce dai a jikinta da ta shiga da ita, ala dole wai babu abin da ta yi. Sai da ya shimfiɗa abin sallah ya miƙa mata wandonsa mai laushi na Adidas da farar T-shirt. Saka mai sallah, lokaci na shigewa. Kanta a ƙasa ba tare da ta kalle shi ba ta ce, ba fa abin da ya same ta. Aminatu kenan. Kar ki manta na riga ki zuwa duniya. Bayan riga ki shekaru kusan 18 na baki. Kin ga a lissafi kuwa lokacin da nake a mizanin shiga shekarun girma na ɗa namiji, a lokacin aka haife ki. Kunya kamar ta nutse, don san ba ta yi tunanin ya gane ba. Dama so ta yi masa dabara sai sun tada sallar ta gudu ɗakin Anna ta canza kaya ta yi sallah. Hello, ko sai na nuna miki shaida ne? Dan rigar ki kanta ta tona miki asiri tare da wannan. Ya tura hannunsa a cikin hularta ya jawo silin gashin ta jiƙaƙƙe. Da sauri ta kwashi kayan nata za ta koma toilet. Hi, ani ba sirikinki ba ne. Canza su a nan ko kuma na zo na canza miki. Kina ƙara makarar da mu. Babu yadda ta iya, dole ta bi umarninsa. Bayan ta saka kayan suka gabatar da sallah, suna idarwa wayarsa ta haururi. Ya san Anna ce, da haka ya miƙe zuwa gefen gado ya zauna a bakin gadon, ya ɗauki wayar. Kai, ka fita daga idona. Ka kawo min yarinya ta ci abinci, tana fama da kanta. Mutum da matarsa, ƙarfin hali kenan, ya faɗa a zuciya yana sakin murmushi. A fili kamar ce, oke gimbiyar Bafi, yanzu nan kuwa, mai da wukar. Gaba ɗaya Rauda ji take kamar ta nutse don kunya. Kanta a ƙasa ta rusuna ta gaida Anna da Bafi. Za ta zauna kusa da Bilkisu da ke tare da su, ya ja mata kujerar da ke kusa da shi tare da kamo hannunta yadda su Bafi ba za su gani ba. Sai dai ya makaro don sun gani ɗin. A kuma kallo ɗaya Anna ta fahimci wayo yayi wa Rauda. Sai dai addu'a ta Allah ya sa bai aikata abin da zai cutar da ita ba, tunda ɗinkin jikinta bai gama warkewa ba. Tunda ta zo ɗaki ta ga babu su ta yi niyyar kiransa a waya, amma Bafi ya hana ta. A cewarsa ya san Ramadan na cikin hankalinsa, ba zai sake da ya aikata abin da zai cutar da Rauda ba. Gara ma su basu su sasanta kansu da wuri ko don su gimbiya su ada. Bilkisu ce ta zuba musu abinci, dan Rauda dai kasa motsin kirki ta yi. Gani take kamar su Anna sun fahimci abin da duk ya faru, tunda har abu ya kai ga canza kaya. Kowa na cin abincinsa hankali kwance, amma ban da ita. Sakura kawai take kaɗan kaɗan. Allah idan biki ci abinci ba yanzu nan zan tona ki kowa ya san me aka aikata da hujja. Wani irin ƙululu cikinta ya ba da, har ta kasa dauriya sai da ta ɗan dube shi. Gira ɗaya ya ɗage mata da sakin wani munafikin murmushi wanda ya tilasta mata mai da kanta ƙasa da hanzari. Duk abin da suke Anna na lura da su, sai dai kowa ya ɗauke kansa kamar bai sani ba. Farfesun kan rago Ramadan ya ce Bilkisu ta zuba masa. Kamar jira, tana buɗe bol ɗin Rauda ta yi saurin toshe hanci tana riƙe numfashi. Babu wanda ya lura da hakan, Bilkisu ta fara zubawa. Kasancewar kusa da shi take sai ƙamshin ya ƙara ƙarfi a kusa da ita. Har ta kai amai na yunƙuro mata. Ta miƙe zam za ta bar wajen ya riƙo ta. Lafiya kuwa? Kanta ta girgiza masa da nuna masa ya sake ta, amma ya ƙi. Anna ce ta fahimci abin da ya ɗaga hankalin Rauda, da sauri ta ce, Ramadan sake ta, ta yi magana tana miƙewa. Sami ya kasa fahimta, a zatansa wani abin ne daban. Ina, kafin ya samu damar cewa wani abu ta kasa daurewa, ta fusge hannun nata da ƙarfi. Sai dai kafin ta kai toilet ta yi aman a waje. Gaba ɗayansu suka yi kanta har Bafi. Dama Ramadan tunda ta fusge ya bi ta. Amai sosai take yi a wahale. Shi ko gaba ɗaya ya caci mota jikinsa duk a ruɗe. Sai tambaya ta yake me ke damunta. Ramadan ka barta ta jira abin da yake damunta mana dan Allah. Anna ta faɗa cike da tausayin Rauda. Sai da ya tabbatar ta gama ya ɗaga ta cak ya nufa sashensa da ita. Anna za ta bi su Bafi ya riƙo hannunta yana girgiza mata kai da murmushi a fuskarsa. Bar shi shi da ya jawo ya aikin. Murmushi kawai tai tana girgiza kai tana mintsininsa da nuna masa Bilkisu da ido. Ya yi ‘yar ƙaramar dariya da ita kawai ta ji shi. Mai aikin Anna ce ta zo ta gyara wajen, su kuma suka koma kan tebur suka ƙarasa cin abincinsu, kowa da tausayin Rauda a ransa. Bayan kamar minti 15 Ramadan ya fito, a lokacin sun bar dining ɗin sun koma falo. Ya jikin nata? Bafi ya tambaya cike da kulawa. Cikin damuwa Ramadan da ya koma duk kalar tausayi ya ce, Bafi na baro ta kwance. Zan sama mata wani abincin ne, kuma a kira Momin Jabir. No, kira Momin Jabir ba shine mafita ba. Da alama kamshin naman kan ragon nan ne ba ta so. Ta ci abinci sai ta kwanta ta huta, Allah ya raba lafiya. Wani irin yare ya ji har saman kansa. Cikin rawar harshe ce, Anna ban gane ba. Hannu Bafi ya miƙa masa yana faɗin, ajiye na gora a nan in ganar da kai. Ganin Bafi ya zama siriya sosai Ramadan ya yi ‘yar dariya yana shafa aljihu. Sai dai babu komai a ciki, hatta wayoyinsa na ɗaki. Bafi na maka alƙawarin baka duk abin da kake so, faɗi dan Allah. Tab, ai an daina aikin banza a naya, kai dai kawai ka ajiye ka sha labari. A rasa me ma zai yi.
Sai kawai ya kwanto agogon hannunsa ya ɗora a hannun Baffin. Baffi ya ɗan jujjuya agogon, sai kuma ya taɓe baki. Ba laifi, mai nauyi ne ai. Bilkisu ba shi ya sha. Bilkisu da ke dariya cike da ɗauki ta nufi yayan nata ta rungume shi, sai kuma ta sake shi. Yaya na kusa zama momi ne fa, antina da cikin wata 2 da kwanaki. What? Ai kafin ma ta ƙarasa bayani ya juya da sauri ya bar wajen zuwa sashensa. Na yafe miki sauran labarin, ya faɗa yana ɗago hannu sanda yake gab da shiga. Me sa'an za su yi ba dariya ba. Fa da ke tsaye tun ɗazu ba tare da sun sani ba ya murmushi kawai yana girgiza kansa. Ɗansa kenan, abin alfaharinsa, murɗaɗɗen mai wahalar fahimta ga wanda ke nesa da shi. Da yawan mutane aka ce musu Ramadan mai sauƙin kai ne a cikin gida za su ƙaryata, domin shi mutum ne mai yanayin da mutane ke kira da girman kai, kai tsaye. Don kuwa tabbas magana ma sai ya so da wanda ya yi niyya yake yin ta. Dariya ko mutane da yawa kan ce ba su taɓa gani daga gare shi ba. Dan akan jima bai yi hakan ba sai a inda ya so. Sai dai ga wanda ya so kuma ya aminta da shi, mai sauƙin kai ne da iya mu'amala matuƙa. Cikin ɗan barcin da ya fara fusgarta kawai ta ji an rungume ta, tare da bata zafafan kiss ta ko'ina a jikinta. Ya Ramadan lafiya? Rauda ta faɗa a kasalance, don da gaske bacci ya fara ɗaukar ta. Bai bata amsa ba sai rungume ta da ya tsam a jikinsa yana jero addu'an nan ga wanda abun farin ciki ya sama. Alhamdulillahi lazi bi ni'imati ta ta musalihat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda saboda ni'imarsa ce kyawawan ayyuka suke cika. Alhamdulillah ala kulli halin. Godiya ta tabbata ga Allah a cikin kowane hali. Rigar da ke jikinta ya ɗaga, nan ma ya sumbaci cikinta. Kafin ya kwantar da kansa akai wasu hawaye na tuna Hasina na sako masa. Ashe bayan Hasina yana da rabon sake haihuwa a duniya? Dagowa ya sake sumbatar cikin, sai kuma ya fara karanto addu'ar nema ‘ya'ya tsari. Iyaye dan Allah a riƙa yi, kai ko yaron ciki ne da ke ki karanta ki shafa a cikin kafin ya fito ki ɗora da yi masa a zahiri. Domin ko manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance yana nema Hassan da Husaini tsari da wannan addu'ar. U'izu kuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ina nema muku tsari da kalmomin Allah cikakku daga dukkanin shaidanu da wata dabba mai dafi da kuma dukkanin wani mai kambun baka mai cutarwa. Rauda da ke murmushi ta kai hannu ta shafa kansa. Irin wannan security haka ba ɗaga ƙafa? Tasowa ya gare ta shi ma fuskar tasa da murmushi. Ya kwanta kusa da ita tare da tokare kansa da hannunsa, ya lakace mata hanci. Barni, gara na tofe abina tun yanzu ko don masu ƙarancin tsoron Allah. Yanzu nan baby love kin san da wannan abin farin cikin tun ɗazu amma kika ƙi sanar min? Anya kuwa kina so na? Dariya tai tana mai saka tafukan hannunta ta rufe fuska. Kai ya Ramadan. Kawai kuma sai na faɗa maka ina da cikin ɗan fari dan bani da kunya? Lalle ma yarinyar nan, ya faɗa shi ma yana dariya da son zame hannunta. Ƙin yarda ta yi, sai ma jiyowa da ta yi da sauri ta sinne kanta a ƙirjinsa. Idanu ya limshi a hankali tare da rungumo ta ya ƙanƙame ta shi ma. Ji yake kamar ya haɗe ta kawai ya huta. I love you, sweetheart. I love you too, Nurullah. Yauwa suna mai daɗi. Na huta. An daina ƙaƙaba min yaya babu dangin gabas babu na yamma. Dole ne yau ne celebrations biyu kenan. Siririyar dariya ta saki tana mai ɗagowa ta sumbaci leɓensa, ta sake mai da kanta ta ƙudindine a jikinsa. Wallahi yarinya nan ki bani kwana 3 kacal sai na mai da ke mara kunya ta buga a jaridar duniya. Yayi magana yana mai rungumo ta sosai a jikinsa, murmushi ya ƙi barin fuskarsa. Babu wanda ya ƙara jin ɗuriyar Ramadan da Rauda a gidan, kuma babu wanda ya neme su. Gara ma ya kira Bilkisu daga baya ta kawo Rauda sabon abinci ta ci, ya busar mata da gashinta, daga nan suka yi kwanciyarsu. Washe gari. Washe gari babu kunya Gimbiya Sa'ada ta zo har sashen Sa'anna ta tuntuɓe su akan batun auren Aina da Ramadan. Dan fa ya ƙi ya bata haɗin kai kwata-kwata. Ramadan ko ta ƙi ce masa komai, duk da ta san yana cikin gidan. Hasali ma har zuwa ya gaishe ta. Yanda bata ɗaga masa maganar abin da ya faru ba a jiya, shi ma sai bai ce mata komai ba. Yau ma bayan ya dawo daga sallar asuba ya je ya gaishe ta, na ma bata ce ba, shi ma kuma bai ce komai ba. Ko da Baffi ya gama sauraron ta sai ce ta je za ta ji komai idan sun yanke shawara da mai martaba. Ranta ya ɓaci, amma ta danne ta tafi. Duk yadda suka yi da Baffi ta kira a da Asma ta sanar mata. Ita ko daga can gurgun tunaninta ba ta yi aikin da boka ya tabbata kenan. Dan dama ya ce zai rufe bakin kowa, shi kansa Ramadan ɗin bai isa ya ƙara ko tari akan batun ba. Allah sarki Adda Asma. Bata san yanzu matar Ramadan da kakanninsa tsaye suke a kansa ba. Dan a yau yini Rauda ta yi aikin karanto addu'o'in warware sihiri da kariyar Allah. Ita da Ramadan suna tofa a ruwa kamar yadda musulunci ya koyar da mu. Suka kuma ajiye shi a matsayin ruwan shan su. Yini guda suna a sashen su, hata abinci nan ake kawo musu. Yayin da Anna ta zaunar da shi ta sanar masa dokar dakta akan Rauda na ta huta.
Ya tabbatar mata kuma babu damuwa, zai iya ka ƙoƙarinsa na kare hakan. Ta ji daɗi sosai, ta yi masa nasiha ita da Bafi tare da addu'ar Allah ya kiyaye gaba. Washe gari gida ya cika da baƙi tab ta ko'ina, ba ka jin komai sai hayaniya. Sai dai duk wannan hayaniyar da gidan ya ɗauka, babu mai ganin shugaban ƙasa da first lady. Dan suna can sashensa suna baje kolin shafukan soyayya kamar su kaɗai ne a duniyar. Ba su da aiki sai zaman gadin ɗinsa wanda ke matuƙar ɗaukar hankalin Rauda, take jin kamar a wata duniyar take. Abu mafi ɗaukar hankalinta tsuntsayen da ake kiwo a wajen da ruwa da aka ƙawata mai bulbulowa cikin dutse, kai ka ce ba tsarawa aka yi ba. So ɗaya ya barta ta shiga swimming pool suka yi wanka, wai baya son yaron shi kama mura. Ita dai dariya ma yake bata. Dan bai da aiki sai faɗin idan ta haihu bebinsa kaza bebinsa kaza. Ko kuwa ya kwanta akan cinyarta ya ta hira da cikin da ko a jikinta bai nuna akwai shi ba. Dan cikin a shafe yake, kamar ma babu hanji balle ɗa. A ɓangaren Sa'a da Asma hankalinsa a tashe yake, babu ango babu dalilinsa. Gashi har an fara event yau a cikin kwanaki 3 kawai da mai martaba ya ba su izinin su yi tun a wancan ranar. Ko da Fulani ta iso ta sa a kira mata Ramadan ba a gan shi ba. Gashi Bafi ya sa ya kashe wayoyinsa duka sai mai muhimmanci kawai. Yoban da abin Fulani ma ganin shugaban ƙasa guda wasa ne? Aiko ta shaƙa, ta zo har sashen Anni, amma ƙofar sashen a rufe. Hakan ya sa ta tunanin koma dai raina masa hankali ake baya gidan, aka ajiye waɗannan zaratan securities ɗin zagaye da unguwa kamar masu gadin wuta. To koma dai mai shugaban ƙasa Ramadan ya zama gwal ma ya fi shi arha gani a gare su. Dan ko ƙunshi da ya ce Bilkisu ta kawo mai yi wa matarsa, a sashen aka yi mata cikin gadin. Yayin da shi yake can falon hutawa su zaune da Ibrahim da Eje da suka zo biki suna shan hirarsu. Dan Gimbiya Sa'ada ta gama tura abokanansa invitation kaf ta waya akan zai yi amarya. Ko da suka zo kuma bai ce musu komai akan hakan ba. Ko da aka kammala kunshin ya gani ya ta santi, kaɗan kaɗan ya kamo ya sumbata. Har da labarta mata yadda ya dinga satan kallon kafafunta da hannayenta lokacin da aka yi mata na bikinsu. Aiko me za ta yi ba dariya ba, har sai da ya ƙulu. Ta ko shiga masa gwalo tana kiransa da gulmamme. Gyaran kai ko shi ya wanke mata da kansa, ya gyara mata shi tsaf har ta yi ta mamaki. Ya ko tabbatar mata da tsabar son da yake magashi ne saka shi ya koya a wajen Anne, har da cewa wata rana zai mata kitso da sai ta sha mamaki. Rana ba ta ƙarya. Lallai wannan zance haka yake, don kuwa a yau Juma'a bayan saukowa daga masallaci, aka ɗaura aururrukan yaran Taura family har su biyar. Sai dai wanda suka kasa kunne su ji Ramadan a ciki suka ji tsit. Sai da aka kammala a ƙarshe aka ɗaura auren na Aina Musaddiq da angonta Aminu Lahi Ashiru, ɗa ga tsohon gwamnan jihar Tandaza. Ya jima yana son ta tana masa iskanci, don har kuɗi sun taɓa kawowa ta bijire. Da yake uban bai da futsa gidan haka ya haƙura, duk da kuwa Alhaji Aminu Tandazan abokin shi ne. Sai dai kuma masu iya magana suna cewa matar mutum kabarin shi. Gashi kuwa Ubangiji ya tabbatar da hakan. Lallai ko matar mutum kabarinsa. To, a ina umu dai sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuri'a mai albarka. Rauda ke kuma muna taya ki murna da kuɓuta daga hannun waɗannan azzalumai. Ko ya za a wanye? Ko ya makomar Adda Asma da Gimbiya Su'ada? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a kwashe. Mun gode muku da jimirin saurare.